Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Malamin Bogi, kashi na 9. Murmushin gefen baki ya saki yana shafa a ƙasa. Wajen waya ya nufa, kamar yadda ya zato kuwa hakan ce ta kasance. Sunanta ya gani kamar yadda ya saving, Mai Z. Bakin gado ya koma ya zauna ya ɗaga wayar. Cikin muryarta mai ɗauke da sinadarin shagwaba ta ce, "Haba baby, ka bar ni sai tsoro nake ji ina dakon jiran dawowarka." Ta faɗa tana sakin kukan kisa. Wata ajiyar zuciya ya sauke tana jin ta a cikin kunnenta, cikin ƙasa da murya ya ce, "Haba amarya, kin san sai dai in wani abu ne zai riƙe ni, amma ina nan zuwa gare ki. Kin san dai daga kasuwa ma anan na yada zango. To yanzu ma ina so ta yi nisan zango a bacci, lallaɓo in taho." Daɗi ne ya rufe zai ta ce, "Sai ka ƙara so." Amsa mata yana limshe ido. Tunuwa da ya cewa yanzu idan ya je tana nan sanye da kayan baccin nan nata masu taushi da kama jiki. Sai dai ɗauki kamar minti 30 ya fito ya nufi ɗakin momi. Yana zuwa ya tura ƙofar ɗakin. Tun kafin ya shiga ɗakin kunnensa suka yi arba da munsharin da take saki, tamkar an shaƙe wa raƙumi wuya. Kasancewa tana da nauyin bacci, har ya ɗan tsaya amma ko motsi ba ta yi ba. Ta yi shami-shami. Ƙofar ya jawo mata a hankali ya nufi ɗakinsa, ya koma ransa fari ƙal. Yana zuwa ya ɗauki wayarsa da kuma kullum ƙofar baya. Wacce ke biye ya ɓadda kama ya nufi gidan Zai. Zai ƙawar Rahama ce, amma ba ƙawa ta jiki sosai ba. Sun yi aure da daɗi ba tare da sanin Hajiya ba. Kasancewa tsananin kishin Hajiya ya saka ta sanya shi mata alƙawarin ba zai mata kishiya ba. Yanzu kuma da tafiya ta tafiya, yana son ya auren amma babu hali. Dan ba za ta bari ba. Sun haɗu da Zee ne wata rana ta zo wajen Rahama. Bayan ta fita shi kuma yana ƙoƙarin shiga gate ɗin gida. Hakan ya saka ya ɗauke ta a motar sai ya kai ta a gida. Daga nan ya karɓi lambar wayarta. Kuma ya ɓoye hatta bikin Zee Rahama bata san an yi ba. Saboda lokacin ta je hutu Kaduna gidan wata ƙawar momi. Ya fito cikin duhu da yake gaba ɗaya ƙwayayen gidan an kashe su, sannan shi ma ya kashe na ɗakinsa. Yana lallaɓawa zai sauka daga matattakala, kasancewa a sama suke. Kamar daga sama ya ji an buɗe ƙofar ɗaki. Da sauri ya ɗauke sawun takalminsa, yana saurin ƙara sauka daga matakala. Haske ya hango an kunna fitilar haraba wajen. Jin ƙarar tafiya ya yi saurin laɓewa. Ina nan a laɓe sai ya ga Rahama ta sauko tana sanye da doguwar rigar bacci, hannunta riƙe da waya ta kunna fitilar. Gabansa ne ya faɗi saboda ya san matsawar ta ganshi sai ta gane shirin fita ne a jikinsa, don bai kama da mai bacci ba. Kuma ya san idan ta ganshi tamkar a kunnen Hajiya sai ta faɗa mata. Fitilar falon ta kunna, tana fridge ta buɗe, ta ɗauko ruwan roba ta rufe. Fitilar ta kashe ta haura sama. Sai dai ga duhu ya ratsa saman, alamar ta kashe fitilar, kuma ya ƙara buɗe ƙofa da rufewa, alamun ta koma ɗakinta. Ƙofar falon ya buɗe ya fita ta ƙofar bayan gidan ya kulle ta. Mashin ya samu ya tsare ya hau, ya nufi gidan amaryarsa. Yana zuwa ya ƙwanƙwasa wa mai gadi ya buɗe masa ya shiga. Yana zuwa faɗinta, ta buɗe ƙofar ya shiga ta rufe. Yana kafe ta da idanunsa. Sai wani bubbuga ƙafa take yi wai ya ƙi zuwa tana ta jiransa. A rayuwarsa shagwaba da bashin da take masa shi yake rikita masa lissafi. Kimanin wata 2 da yin aure suna cin amarcinsu, suna cin karansu babu babbaka. Yana fitowa daga gidan Hajiya in ya ce zai tafi kasuwa, gidan amarya yake zuwa. Sai a shelaƙe zai je kasuwar. Sai dai yaransa ne a kasuwar. Sannan da wuri yake tashi ya koma gidan amarya. A can sai dare zai dawo gida, kullum da uzurin da yake ba Hajiya. Ko Ma'aruf bai sani ba. Abu ɗaya ya sani shine, Dadi yana sa shi ya ajiye shi a gidan, amma bai san me Dadi yake yi a gidan ba. Sannan da daddare ma sai ya lallaɓa ya je su kwashi soyayya. Ita Hajiya tana can kwance kwashu, bata san wainar da ake toyawa ba. Don haka amarya bata san baƙin uwar gida ba, saboda kullum ita ce take da miji, safe rana da daddare ma su kwana. Sai ya yi asubanci ya koma. Don a mota mai gadi yake mayar da shi, da yake a gidan akwai motar Zee ɗin. Ido biyu suka kwana suna banka amarci tamkar ba za su rabu ba. Dadi ji yake yanzu kaf duniya babu abin da Zee za ta buƙata ya yi mata, saboda yana samun yadda yake so daga wajenta. Tare suka shiga suka yi wankan su, ganin ƙarfe 4 da wani abu ya ce zai tafi gudun samun matsala. Da kyar ya samu zai tafi shi ya fito. Mai gadi ya ɗauke shi kamar kullum a motar, ya nufi gidan da shi. A ƙofar bayan ya ajiye shi, ya buɗe ya fita ya buɗe ƙofar gidan ya shiga, ya mayar ya kulle. A can cikin gidan Dadi kuwa, Mummy ce ta tashi zaune tana mutsukan idanu, tare da sakin doguwar hamma da rufe bakinta. Ta sauko daga gadon tana bayan cikin ɗakin nata domin yin fitsarin da ya tashe ta. Da ta fito har za ta koma kan gadon, sai kawai ta fasa. Ji ta kawai tana son jin ɗumin mai gidan nata. Ita da ta ma manta rabanta da shi, saboda ita a nata hankalin yanzu sai ta shafe tsawon lokaci ba su kasance tare ba. Tana ganin ai sun girma. Ba ta san cewa shi namiji baya girma da buƙatar sannan aure ba. Haka nan namiji baya tsufa da haihuwa. Wayar ta ɗauka ta kunna fitilar bayan ta kashe fitilar ɗakin nata da ta kunna.
Duk ta san ana kiran sallah zai ce masallaci zai tafi, amma dai ta san kafin lokacin sun kashe arnan soyayya, ya haɗa alwala da wanka. Tunda ta ƙarfe 4 ta wuce. Ɗakin nasu ta dirfafa gadan-gadan, ta kama hannun ƙofar ta murɗa tare da tura ƙofar ta buɗe. Sheik. A kiɗime Dogo yana kallon mai gari ya ce, "Aure kuma mai gari, ni Shek Kuleman, balarabin malami daga ƙasar Larabawa?" Ya tambaya lokacin yana nuna kansa da yatsa. Mai gari ya ce, "Haba ya Shek. Kar ka manta ka sauka a garin nan don ka ceto garinmu daga halakar da shi da aljanu suke yi. Kuma yanzu wata gagarumar matsala ta taso a ce kana tambaya mai kamar tuhuma?" Wani yawu Shek ya haɗiye yana son nuna musu ba haka ba ne. Cike da wayan cewa ya ce, "Haba kai kuwa, ina ni ina wannan babban al'amari. Ina so ne in sani shin wa kuka sa yi mata ruƙiyya har ya gano wannan babban al'amari na aure a tare da ita." Mai gari da bai zaci waɗannan tambayoyin ba ya ce, "Sai an mata ruƙiyya za a gane haka? Ita da kullum ba ta cikin hayyacinta? Ita fa koyaushe aljanunta suna tare da ita. Ga shegen leƙen asiri da tone-tone. Ai gwara ma da ta zaɓe ka. To ai kai ne maganin iskancin nasu. Idan suka je maka leƙen asiri su gano kansu maganin su." A zuciyar Shek ya ce, "Kun kashe ni, leƙen asiri kuma. Ni da ba gaskiya gare ni ba. Ina ɗan rarramawa, amma yanzu a ce wai za a yi min aure? Auren ma da mai aljanu? In yi auren ku gano lagona." A fili kuma sai ya ce, "Kash, aljanun nan ba sa kyautawa wata ran." A ransa ya ce, "Kayya, yanzu ni ai ba zan ci garajen faɗar laifukansa ba, kan in je a yi ta kife da ni." Ɗaya daga cikin dattijan da suka zo ya ce, "Amma Allah gafarta malam, me saka ka ce ba sa kyautawa wata rana? Ai ana tunanin aljanu ai kullum ba sa kyautawa. Kaga fa yanda yanzu suka ce idan baka aure amaryarka ba za a tashi yaƙi a garin nan. A kashe rayukan garin rabi da kwata. Gina akwai wani abu, ko dai kana tsoron su ne?" Shek jin za a harbo jirgin sa ya ce, "Asha, asha malam Wada. Ai ni nan aljanu ko wucewa na zo yi suna waje, sai sun sara min. Ni ai ba zan ƙi aurenta ba, bare ma kun ce ido ɗaya gare ta. Ai mu a ƙasashen Larabawa jihadi ne ka aure mace mai nakasa. Kamar mai ido ɗaya ma muna kiranta mar'atul mubaraka, wato mace mai albarka." Gaba ɗaya suka ɗauki kabara Allahu Akbar. Dan sun jinjina masa. Shi kuma a zuci kuka yake. Yana jin wannan auren kamar dai wata ƙullalliya ce aka shirya masa. Tunda in aka ce matarka ai dole ne za ta san sirrinka. Shi kuma da yake da manyan sirrika ya sa iya rayuwa aure da mai ido ɗaya kamar ɓera ya leƙa buta. Bayan nasa mata ma masu lafiyar ido ma ya basu a can. Haka ya dinga janyo kalmomin Larabci wanda bai san ma'anarsa ba, yana ta faɗa musu tare da kwaɗaita musu cewa duk wannan Larabcin ayoyin da yake janyowa akan falalar auren mace mai ido ɗaya. Yana yin hakan ne ko Allah zai saka ɗaya daga cikinsu ya ce zai aure mai ido ɗaya. Amma sai ga babu niyya, ango ya kwana da wando. Ya amince da buƙatar auren saboda baya so ya isa ga gazawarsa. Ba ma komai ne ya ɗaga masa hankali ba, sai da ji mai gari yana bayanin cewa asali da idanunta biyu aka haife ta. Amma daga baya kuma aljanu ne suka cire mata idon guda ɗaya. Buɗe bakin Shek sai cewa yi, "Garin yaya?" Ya faɗa gabansa na tsananta bugu. Mai gari ya ce, "Ai wata rana aljanunta sun tashi, sai aka ɗauke ta zuwa wajen wani mai magani. To mai maganin ne ya shiga dukanta da dorina. A shi dai aljanan sun jawo shi, shine suka cire mai maganin mafitsara, ita kuma suka cire mata ido ɗaya." Dam dam, gabansa ya wani irin bugu, musamman da ya ji an yi batun mafitsara. Tunda ya san dole in ya aure ta a yi sunna. To ko ina zai yadda ya tuɓe a gabanta, ya je a masa mai kankat, wato a guntule shi, kamar yadda aka ba shi labarin an guntule wani malami mai magani. Lalle yana cikin jalala. Amma dai hakan ba zai sa ya nuna karayarsa ba a matsayinsa na wanda ake girmamawa. Haka suka yi ta saka masa albarka, a ƙarshe suka ce gobe za a ɗaura auren, tunda gudun kar aljanu su fara aika-aika a garin. Duk da Shek yana da son mata, amma yana ji yana gani wannan macen baya ɗokinta. Bayan tafiyarsa haka Shek ya kwana da zulumi, bai rintsa ba, saboda ga damuwar aurensa da mai ido ɗaya, ga kuma inda aka kwana ana taɓa jikin langa-langan da aka binne mai kusan biyu a gida. Washe gari aka ɗaura auren Shek da mai ido ɗaya, kowa sai kiransa ango yake, amma Shek ransa ƙuna ma yake yi da aka ce an ɗaura auren. A ranar ne aka ce za ta tare gurin shiɗancin aljanu, kasi abin da suka ce za su yi a garin. Ranar kaji biyu aka dafa wa Shek saboda sun zama su biyu, kuma dai a gidan da yake za su zauna. Shi tunaninsa ma buhun kuɗinsa da yake taro, da kuma ya zai yi in zai je wajen malam karɓar magani. Shi dai kawai gani yake yi wata maƙarƙashiya aka shirya masa don a tona masa asiri. Bayan magariba yana zaune a ɗaki yana tunanin yadda zai ke yi da hular gashin kansa, kar amarya ta harbo jirginsa. Turowa ƙofar gidan da kuma shigowa mai gari da mahaifiyar amaryar ta Shek, dukansu a kiɗime suna rabka sallama. Shi ya sanya hanta cikin Shek ɗin kaɗawa. Ya fito daga ɗakin. A ransa yana ambaton Allah ya sa ma aljanin ne suka ɗauke ta da ya huta. Mai gari a rikice ya ce, "Shek, akwai matsala fa. Aljanin nan dai sai ka tashi tsaye a kansu. Suna son yin fito na fito da kai a gurin amaryarka. Yanzu nan muna jiran fitowar ka mai sallar isha'i."
Sai ga surukarka a kiɗime, wai amarya tana shirin da za a kawo ta gidan miji. Tunda ka ce ba sai an kawo ta da komai ba, katifa ɗakin ta ma ta isa. Abin ku malamai mai sauƙi ne, kar a yi wahala. To shi ne fa amarya ta kurma ihu, mahaifiyarta tana zuwa ɗakin ta ga amarya kwance. Amma abin mamaki, abubuwan nan guda biyu sun ɓace ɓat, babu su. Gaban sa faɗuwa yake da sun ruɗa shi, ya kasa magana inda magana ta dusa. Wai amarya ce ta karɓi maganar ta faɗin. Wallahi sun ɗauke mata mashayar shayar da yara duka guda biyu. Babu ko ɗaya, wajen ya shafe shafal kamar ƙirjin babi. Ko in ce kamar bayan salba. Inna ta sallah. Har aka ɗaura auren, Jummai tana so ma bata farka ba. Lami tana gefe, mamaki ya kashe mata jiki. Ta rasa ma ina za ta sanya wannan lamari. Shin waye mai laifi? Jummai da ta kawo a karɓa mata haƙƙinta, ko kuwa ita ma da aka cinye ma kuɗin adashi? Ko dai mai gari ne mai laifi wajen rashin aiwatar da komai bisa adalci? Inna ta sanya mayafinta ta kare fuskarta, sai wani murmushi take dokawa. Bayan an shafa fatiya, sai mai gari ya gyara murya ya ce, "Sule, ga amarya kana, aure dai suna ce ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka riƙe ta da amana. Kar ka ga ta fi ka shekaru ka ce za ka mata abu na rashin kyautawa, ko dai ka bari matanka su mata. Ba zan lamunta ba. Tunda dai kaga ta yi hakan ne saboda ta sadaukar da kanta a matsayin kawo maslaha ga wannan tashin tashina da ake yi. Ta yi biyan bashi da kanta. Kaga hatta ni ta sama min lafiya akan wannan shari'a da ban san ranar karewar ta ba." Sulan yana wani murmushi, sai washe haƙora yake ya ce, "Ai kar ka damu mai gari, babu abin da zai faru, kuma ai amarya ko ta buzuzu ce, dole za a so ta yi dokinta." In na ji wannan lafazi sai ta ƙara jin wani daɗi a ranta. Abin da ba su fahimta ba shine inna ta jefa tsuntsu ne da dutse ɗaya. Ma'ana ta auri mijin Jummai saboda kawo maslaha, sannan kuma saboda take samun abinci. Tun da yanzu ta ga dai idan aka kafa mata ƙahon zuƙa akan biyan bashin nan, hatta abinci ma sai ya gagare ta. Amma yanzu in ta yi aure, dole dai a ciyar da ita. Tunda ta lura abincinta yana dab da ƙarewa. Kuma yanzu tunda da biyan bashi ba za ta samu sararin siyan abubuwa ba. Cikin jin kunya ta ce, "Mai gari, a samu ruwa a yayyafa wa ‘yar uwata ta tashi mana." Kowa sai da ya jinjina lamarin, wani daga cikin mutanen wajen ya ce, "Kai inna, amma dai ba kya ma kishi da Jummai." Inna ta ce, "Haba, ina ni ina kishi da ita." A daidai na aka miƙo ruwa, Lami da take cike da al'ajabi da jin kunya, ganin an ɗaura wa kakan mijinta aure a wajen, ta karɓi ruwan ta yayyafa wa Jummai. Sai ga Jummai wurf ta tashi tana waiwaye. Ganin jama'a wajen da kuma inda da take ta kakkare fuska da mayafi, hakan ya tabbatar mata da cewa ba mafarki take ba, a zahiri ne. Tana tashi tsaye ta kalli mai gari ta ce, "Ni ba ni aka yi wa amarya ba, tunda ni ce mai bin bashi, ni za a biya kuɗi na tunda Sale ne ya auri mace." Mai gari ya ce, "Jummai, ta sallafa ta ce ba ta kishi da ke, kuma zaman nan da za ta yi na ɗan lokaci ne, daga Ibrahim ya dawo za a ba ta takardar saki ta bar muku gida." Sale ne ya ce, "Aure ai ba abin wasa ba ne, tunda aka ɗaura babu batun saki, a bar Tasli ta ƙarasa rayuwarta a gidana." Sunan Tasli da Sule ya kira a maimakon ta sallah shine abin da ya ƙara fusata Jummai. Sannan shine abin da ya faranta ran inna, ta ji ta dawo tamkar ƙaramar yarinya. Cikin harzuka Jummai ta ce, "Musu ba mu gani, sai na zame muku ciwon ido a gidan nan." Tana faɗin haka ta juya futa babba da kamar za ta hanzila. Mai gari ya ce ya sallami kowa, ya kalli inna yana dariyar wasa ya ce, "Kaga amarya ran gida, amarya fakiya laifi. Ta sallah amarya Sale." Wani daɗi inna ta ji. Ta kunce kullun hannun zanin da ta yi, ta ɗauko kuɗin kayan miyarta. Haka ta zaro 500 ta ce, "Mai gari, ga jaka 2.5 ka ci goro." So sai ya ji daɗi yana washe baki ce, "Yaushe za ki tare?" Ta ce, "Yau tun da aure ya ɗauru, ni ko tariyar me zan jira, ai yau ba sai gobe ba." Sule ya ce, "Dama akwai ɗaki na kawai sai ta zauna a ciki." Lami tsaye ta miƙe ta ce, "Mai gari, ni na nawa zancen ya kwana, tunda ita Jummai an samu mafita." Kallon shaƙiƙi mata ya ce, "Ana batun giwa wa yake maganar ɗan tsako? Amma dai aikin san wanda ya ce zai je sama ya taka leda ya ci ƙarfin tafiya ko?" Da kai ce ya saka bata sake cewa komai ba, juyawa tai, sai inda ta ce, "Yanzu Lami, maimakon ki tsaya ki ɗauka min Samira nan da ledan kayana, ki raka ni gidan in kinsa, amma kiya ta riƙe banni? Ai an yi ba ai barfin ƙofa da barawo." Cike da jin haushi Lami ta ce, "Haba inna, tun yanzu? Ai tunanin duk gaggawa asara ta jira samu." A faɗace inna ta ce, "Ke kika sani yar bakin ciki, wato kina jin babu daɗi na samu jirgi na ya ɗaga na ya aure, bayan a gari ga 'yan mata nan galla galla zawarawa masu jini a jika, amma ni na tashi na bar su. To ai dama abin rabo ne auren mace da ciki." Takaicinta ta danne ta ce, "Haba inna, ai ba batun bakin ciki ba ne, ai ciwon ya mace na ya mace ne. Ni ma ba zan so ki ƙarasa rayuwarki ba aure ba. Gwara ki ko a sama mana 'yan ƙanne." Kallon kallo aka shiga yi a fadar, Lami ta sunkuya ba don taso ba. Ta ɗauki Samira da leda inna ta yi gaba. Ita kuma inna ta tashi tana ta jin kunyar jama'a wajen. Mai gari ya ce, "Ta sallah, babu batun kunya fa a aure. Kuma ai jihadi ce kai." Ya faɗa na saka 500 ɗin da ta bashi a aljihu.
Inna ta ce, "Haka ne, ai da rashin tayi ake barin arha, kuma da rashin kira karen bebe ya bata." Gaba ɗayan fada aka amsa mata ana mata jinjina. Hatta yi gaba Sule ya tashi yana washe baki, ya ɗan bi ta suka keɓe ya ce, "Amarya baki a laifi, yaushe zaki zo?" Ta ce, "Aha, daga an yi sallar isha'i mana za a rako ni. Kan je in zauna Jummai ta zo ta min da jara akan kuɗin saniyar da na fansa da aurenka." Haka ya tafi na wani waiwayin inna. Wasu daga fada suna masa kallon sha-sha-sha. Tafa suke a hanya, Lami tana barin inna a baya, har inna ta gaji ta ce, "Lami, sai wani cin magani kike yi. Wai ke baki san mata tsofaffi ɗan da ba sa tsufa ba? Mu fa nan mu ake yi wa laƙabi da daki bari." Cike da haushi Lami ta ce, "Da ki bari kamar wata atamfa?" Inna ta ce, "Yau ya atamfa wata rana tana yagewa ko ta mutu a jefar da ita. Amma mutanen da ko gare mu. Kuma shi namiji baya ganin tsufan mace. Waɗannan matan nasa sai ki ga na ji na fiye masa su so miliyan. Duk wannan hayagakar da Jummai take yi wuyar ta in tare. Ai duk wanda ya daka rawar wani zai rasa tarmin daka tasa rawa. Dama alƙawarin malam na ɗauka, na ce ba zan yi aure ba. Amma yanzu na fasa, aure na zan zauna. Yau malam ɗin mata shine ba lallai ya bari a yi min 40 ɗin mutuwa ba, zai gallo wani auren. Ita ma Jumman kallon reni take min, bata san cewa idan makaho ya ce ai wasan jifa to tabbas ya taka dutse ne. Amma dai zan nuna mata gani ya kori ji. Banza Lami ta mata, har ta fara tunanin ma dama da rawar kan Ibra da rashin jin nasa wajen inna ya gado. Suna dab da ƙofar gidan inna, Lami ta ce, "To inna, ga kayan ni zan wuce gida." Inna amarya ta ango, ta faɗa cike da gatse. Inna ta kalle ta ce, "Kin ga Lami, kar ki min fallasa auren bashi. Idan ba za ki kai min gida ba sai kina min terere a titi ba. Amma dai ki sani duk wanda ya ƙona rumbunsa ya san inda toka take tsada." Tana karɓar kayanta ta shige gida. Lami kuwa baki ta taɓe ta yi tafiyarta. Inna gidan ta buɗe ta shiga, tana murna ta shiga haɗa yan kumatsanta da ta san ba ta buƙata. Ƙawayenta guda huɗu ta je ta gayyato suna ta mata barka da fatan alheri, don babu wacce ta ce bata kyauta ba. Haka mata biyu suka yi gaba da yara, aka je da kayan inna, ‘yan Samiru da kayan sawa. Sai randunan ta da aka ɗauka a baro da sauran kaya. Aka je da kyar aka shiga da kayan, kasancewar Jummai tana ta gyara, sai da Sule ya tare jijiyoyin wuya. Bayan an kitsa ɗaki da gadon inna na ƙarfe, sannan aka rako inna a ƙafa, ana ta rangaɗa guda. Haka aka shigo da ita aka zaunar da ita a bakin gado. Bayan kowa ya watse, inna ana zaune ana ta murmusawa, ango ya shigo da ledar tsire da fiye wata. Jummai tana zaune a ɗaki ta kasa ta tsare tana jiran zuwan ango. Ita kishiyar ta ma cewa ta babu ruwanta. Ita ma Jummai abin da ya saka ta damu saboda ga babu kuɗin saniya ga kishiya. Bayan Sule ya shige ɗakin amarya, dama ko ta kansa Jummai bai ba, ya rufe ƙofa yana washe baki tare da mata kirari amarya mai daɗin tuwo. Ƙasa ta sauko suna zaune a tsakiyar ɗakin. Ya saka hannu ya buɗe fuskar da ta rufe da mayafi. Inda tana ta kare fuska tana zubga murmushi. Sule saboda ƙarfin hali har da shan magani, don abokansa sun zuga shi akan cewa tsohuwa ma ai mace ce, kuma ita ma tana da tata ni'imar. Hakan ya saka ya shawo ya tatil, don gaba ɗaya marasa hargitsa masa da ke yi. Inda ko babu abin da ta sha sai maganin zafi, wato maganin rana, sai wani abu da wata matashiyar mace maƙociyarta ta bata, mai suna ƙwaƙwalwar raƙumi. Ta ci ta saka a gabanta. Gaba ɗaya sai ta fi sauran matan ɗanɗano. Ya fito da fiye watan da takardar tsiran, kamshi ya cika masa hanci. Inna tana ganin ita gaba ta kai ta gobarar titi, don sai ta ji gwara ma da Ibrahim guda da saniya, tun da gashi ta tsinci dami a kale. Ga abinci za ta ke samu ga kuma kayan daɗin amarci. Inda ta ga har da ruwan leda fiye wata, da tana jin haushi an katse mata shan mangwaro, a shi rabo ne yake kiranta. Silan da ya ɗauko tsoka ɗaya ya nufi bakin inna, tana ɗan kau da kai ta karɓa, tana jin kunya. Sai ƙarfin gwiwa yake bata akan cewa babu kunya tsakanin miji da mata. Tana taunawa ya tilla ruwan guda ɗaya. Ya miƙa mata ta kurɓa bayan ta cinye nama. Ita ma hannu ta kai ta ɗauki ɗaya tana kare fuska ta miƙa masa. Sule kansa ya ji ya wani ƙara girma, dai shi har ya manta da a bashi abinci a baki. Ko dai ya ci ko ya zauna da yunwa, duk ɗaya a wajen matan nasa. Baki yawan galis, sai dai kash, naman bai kai ga sauka akan harshensa ba, sai aka banko ƙofar ɗakin. A tare suka ɗago suna kallon wanda ya banko ƙofar, a tare suka zaro ido ganin Jummai sanye da wani tafkeken gajeren wando da wata riga mai ƙaramin hannu, sai wata adda sabuwa dal a hannunta. Ƙofar ta mai ta rufe har da saka sakata, su duka sun tsorata sun fara tunanin ko dai kashe su za ta yi. Inna bata san lokacin da ta saki naman hannunta ba, shi kuma an ya ajiye ruwan hannunsa, take ruwan ya fara malala a tsakiyar ɗakin. Jummai tana zare ido ta kalli Sule cike da kakkausar murya ta ce, "Sule, saniyar da ake shari'ar ta kace?" Cike da tsoro yana kallon yadda sabuwar adda take kyalli, ya shiga girgiza kai alama a'a. Ta ce, "To wannan ba amaryarka ba ce, ta wace. Don haka dole ta bi ni ɗaki na miki kwana. In ba haka ba sai dare ya tsala kun sakankance da cin amarci, zan shigo in datse maka mafitsara." Idanu ya zaro yana saka hannu biyu ya dafe marasa, dan ya san kaɗan daga aikin Jummai. Ta ɗora da faɗin, Ita kuma na sare mata mazaunai. Inda da sauri ta kai hannu biyu ta dafe mazaunanta tana zare ido, gabanta yana faɗuwa. Domin kuwa ta ga samu ta ga rashi. Tana nuna su da yatsa ta ce, shawara ta rage mai shiga rijiya. Shek. Yana zaro idanu amma bakinsa ya kasa furta ko uffan sakamakon yadda zuciyarsa take zalle, tamkar za ta huda ƙirjinsa ta fito. Tunani yake wace irin baƙar kaddara ce da shegen neman kuɗinsa. A ce za a ɗaura masa aure da mace mai aljanu. Mai aljanun ma wuce aljanun suka raba ta da ido ɗaya. Sannan yana ji aka ce an cire mai magani mafitsara, amma kuma sai a ɗora masa jakar tsaba. Gashi nan yanzu kaji suna bin sa. Maganar mai gari ta katse masa tunani da faɗin. Ai yarinyar nan Allah ya taimake ta, ba ƙaramin sa'a ta yi ba da ta aure Shek, amma ba Shek ba zai iya aurenta. Surukar Shek ta karɓe da faɗin. Yo ai da maruƙon mahaukaci sai sarki. Numfashinsa ya samu daidaitawa, ya ɗan saka harshensa ya laso busasshen leɓensa da ya bushe. Ya ce, kai, amma wannan dai sun takura wa rayuwarta. Dama ana yi a ce an ɓatar da mashayar jikin mace? Ya tambaya cike da tsoro, don shi yanzu ya kasa bambance komai ma. Duk tsoro ya hana shi sakat, musamman idan ya nuna cewa yau da ita za su kwana a gida ɗaya kuma a ɗaki ɗaya. Cike da alhini mahaifiyarta ta ce, kai ya malam, yo aljanu menene ba sa yi? Yarinyar nan fa wata ran ko tashi ta za ta yi fitsari, sai ka ji ta ce babu wajen sun toshe mata. Sai ranar da suka bushe iska suke buɗewa, ai tana wata rayuwa. Yanzu dai Allah ya kawo mata ƙarshen wahala. Amma malamai irin ku ba magada annabawa, waye zai yadda a ce mace an cire mata mashayar ɗa kuma yadda bai sake ta ba? Kai, kai wani mai aljanna ma ba zai yadda ya aura ba. Kai ɗin ma jihadi ne kai. A fili Shek ya ce, yau ai da mai kura mai ta san gidan mai babbar sanda. Amma su sani rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tak ta mai kaya. A zuciyarsa kuma ya ce, za ku yi sakire shi kama gani. Wannan dai wayan a ci ne an kori kare daga gidan ɗinya. In ba haka ba kawai kuke fakewa da malami kuna turo min mutuwa? Mai mutuwa mana. Wannan da aljanu suka zama dangin da jinin jikin da za a kawo min ita? Ba ku sani ɗin ma ƙarfin hali ne ɓarawo da sallama ba? Babu wani malam, kawai malamin boki ne. Cike da murnar kalamansa mai gari ya ce, ai sai mu je ko? Dama mutane sun kewaye ta, in ji mahaifiyar. Amma kowa cewa yake ai matar babban malamin Larabawa ce, daga ya zo komai ya ƙare. Baki mai gari ya washe ya ce, shi ya saka nake alfahari da shi a garin nan. Allah ya tarfa mu garin mu nono. Shekaransa ya ce, ai da ban ba wa halalle sai kwaɗayi. Haka kawai garin neman gida in je in rasa ido. Ni ban amfani kuɗin da na tara ba, da rasa abin da kuɗin ba zai siya min ba. Amma ya na iya, haka zan ringa tara a da daka. In ta yi ruwa rijiya in ba ta yi ba masai. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida, nan za mu kwana. Kashek zai auri mai aljanu kuma mai ido ɗaya, mai shafaffen ƙirji. Inda ta sallah kuma ta zama amaryar Jummai, tunda a maimakon kuɗin saniyar ta aka aure ta. Yayin da shi kuma daɗi mai sata kwana ya tafi gurin amaryarsa da ke ɓoye, alamu na nuna shi ma asirinsa na dab da tonuwa. Bangaren soyayyar Ma'aruf da Rahama ne dai ba mu san wainar da ake toyawa ba. Wataƙila sai an Allah ya kai mu gobe. Mu kasance da ku a goben da Allah inda zan kamo kashi na 10. Kada ku manta, muna matakin ƙarshe ne na nuna marubuciya kara ta hanyar yi mata like. Domin kamar yadda muka faɗa da kashi 10 farko za mu yi amfani wajen fidda wacce ta yi nasara a cikin wannan gasa. Idan labari ya ƙayatar da ku, ku taimaka wa marubuciyar ta hanyar yi mata like. Duk da ma dai cewa har a kammala gasa kuna da damar zuwa ku yi liking a labarin da ba ku yi liking ba a 10 farkon da muke magana. Amma kuma a yanzu ne don gudun mantuwa ya kamata a ce ku taimaka wa marubuciya wajen yi mata like ɗin domin ba ta damar cin wannan gasa. Na ku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.